Daga batun fara doguwa, ko da kuwa mai ya ce, hankali yanzu ya koma batun black beauty, ko dai a ce chocolate color. Zaɓin wasu daga cikin samari kenan a yanzu. A kwanakin baya, samari da dama, musamman a shafukan sada zumunta, na ikirarin cewa su fa idan ba fara ƙal ba, to sai dai su haƙura da batun aure. Domin kuwa farar ce tafi ɗaukar hankali da haskaka wurin taro. Har fa wani ikirari suke yi cewa farar mace alkibbar mata. Wannan na daga cikin dalilai da wasu ke gani shi ya sanya wasu 'yan mata tunanin fara shafe-shafen mayuka da ke sauya fatar jikinsu daga baka ko chocolate color zuwa fara tas. A daidai wannan lokaci da 'yan matan suka mai da hankali wajen sauya fatarsu, sai kuma samarin suka sauya tunaninsu daga farar mace zuwa black beauty, wato dai baka kyakkyawa. Lamarin da ya sa wasu daga cikin 'yan matan ke cewa lallai idan kika bi ta samarin zamani, to tabbas za ki jefa kanki cikin tasku. A cewar wata baiwar Allah, guda daga cikin waɗanda hakan ya faru da su, da ta nemi a sakaye sunanta, ta ce fatarta ya kasance baki mai sheƙi bayan haɗuwarta da wani bawan Allah da take matuƙar so, kuma dai shi ma yana santa. Matsalar guda ita ce yana son farar mace. Da ta fahimci haka, sai ta fara tunanin sauya fatarta. Tafiyarsa ƙasar waje karatu ke da wuya, sai ta yi amfani da wannan damar ta sauya fatar ta hanyar amfani da mayukan da suke sanya hasken fata. Aiko nan take ta koma fara tas. Abin mamaki, bayan ya dawo daga karatu, sai ya yi biris da ita kamar bai taɓa ganinta ba. Da aka tuntuɓe shi kan batun aurensu, ya ce shi dai a yanzu ya fi son aurar baƙar mace domin farin fata ya daina ɗaukar hankalinsa. Ita kuwa Sa'adatu Muhammad ta shaida wa DW Hausa cewar ina ma a ce kuɗaɗen da ta kashe wajen sauya fatar za su dawo, da kuwa ta zama babbar attajira, saboda ta kashe kuɗaɗe da bata san adadinsu ba, kama daga allurai zuwa mayukan shafawa. Bakin cikinta ɗaya shine yadda hankalin samarin ya fi karkata zuwa bakar mace a wannan lokaci. A ɓangaren samarin kuwa, Mudassir Alkali ya ce shi dai gaskiya yana matuƙar son farar mace, doguwa kuma 'yar daidai, amma dai farin ya kasance nata, ba wai na kasuwa ba. Shi kuwa Aminu Abubakar ya ce ai bakar mace duniya ce, don ko sadaki zai biya, nata daban ne da na farar mace. Samari da dama dai idan sun tashi zayyano siffofin matan da suke muradin aura, ka ce fa ba a wannan duniyar ake rayuwa ba, saboda irin surar da suke fasaltawa. Wasu su ce fara, doguwa, mai gashi, mai 'yar ƙiba ba tsiririya ba. Sukan ƙara da cewa mai ilimin addini ko ma dai mahaddaciyar Ƙur'ani, mai digiri ko diploma a fannin ilimin zamani, kuma ta kasance mai tarbiyya da sanin ya kamata. Shin kai ma kana layin fara doguwa ko mayya? Ko dai bakar ita ce zaɓar zuciyanka? Mu haɗu a comment section.
DW Hausa.